Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Ke dakata, dakata, daga ganinki baki da gaskiya. Ɗaya daga cikinsu ya faɗi haka. Cik na tsaya, gabana ya yi mugun faɗuwa. To ni yanzu ya zan yi idan aka kama ni? Suka taso su biyu da sauri suka shiga gabana suna ta surfa masifa, wai ai dole sai na ɗaga fuska na, ba su yarda da ni ba, ni namiji ne. A fusace na wangama bakin ƙyallen niƙab ɗin ɗaga fuska na na fara surfa masifa kamar na manta ni mai laifi ce. Malam, wannan wani irin iskanci ne da cin fuska da za ku tare ni ku ce wai ni namiji ne? Wannan ai iskanci ne, kuna so ku tozarta ni kawai. Ya za ku ga matar mutane ku tare ta ku ce sai ta buɗe fuskarta? Haƙuri suka shiga bani, duk jikinsu ya yi sanyi. Masifar da nake ta sa mutane suka fara turawa domin cikin ƙwaƙwazo nake magana. Ina ganin haka na yi saurin rufe fuskata haɗe da murza musu yatsa na ce, kun yi a karo na farko, wallahi kar ku kuma, don in mai gidana ya san da wannan zancen to ina tabbatar muku da cewa cin abincinku ya ƙare a gurin nan. Ina faɗar haka na yi tsaki na yi gaba. Ina jin su sai faman ba da haƙuri suke, har da ma wasu daga can gefe ke taya su bani haƙuri. Dariya na yi na ce, in iska na yi maganin su. Na tari Napep bai ajiye ni ko ina ba sai ƙofar gidan 'yan mafiyan. Ina biyan shi kuɗin shi kuwa na yi karatun tsafin su sai gani a falon. A zaune na iske Oga Mansur a tsakar falon a gindin ƙaton gunkin wanda dama nan ne wajen zamansa. Yau ba mutane da yawa a gun, duk ba su wuce su biyar ba. Yana gani na na ɓullo ya saki murmushi ya taso ya tarye ni yayin da ni kuma na ɓalla masa harara. Bayan na fito masa da jaririn na miƙa masa ya karɓa yana faɗar, kai Nusaiba gaskiya kina da ƙoƙari, shi ya sa ma dodonmu yake matuƙar ji da ke. Shi ya sa ma dodonmu yake matuƙar ji da ke. Dan yana sane kin dawo yin sallah amma bai miki komai ba. Wanda da a ce wani ne kuwa da ko bai mutu ba sai ya kamu da mugun ciwo, domin ko ni nan bana sallah. Nusaiba, da kin saki ciki da mu an yi harkar nan za ki yi alfahari da ita sosai, domin in dai batun dukiya ne ko gwamnati sai haka. Shiru na yi ina bin shi da wani mugun kallo ban tanka mishi ba. Hanyar ɗakin ranar ita yau ya nufa ya ce in zo mu tafi. Na ce ba zan shiga ba. Ya ce to in jira shi yana fitowa. Ba ɗau lokaci ba ya fito da wata 'yar madaidaiciyar Ghana must go ya zo da ita ya ajiye a gabana. Na dube shi a yatsine na ce meye wannan? Kuɗinki ne na haɗo miki, miliyan 5 ne. Tsaki na yi na juya na fice ina mai cewa ka riƙe su bana buƙata. Gida na koma na ci abinci tukun. Na shiga gidan Maryam muka sha hira ina taɓa chatting kaɗan kaɗan. Washe gari tun safe na ji kiran Hajiya Safara'u na ɗauka muka gaisa. Nan take ta gaya min wai jiya an yi taron ƙungiya kuma a kaina aka tattauna. Take lissafo min wai an ce ni shegen taurin kai ne da ni, ga wulaƙanci, ga bana girmama manyan ƙungiya. Wai har wani daga cikin shugabannin ƙungiyarmu ya ce me yasa ba za a kashe ni ba, Oga Mansur ya ce ba yanzu ba. Bayan mun gama wayar na yi tsaki a zuciya na ce, to su kashe ni mana, in kuwa ba su kashe ni ba ni sai na kashe su. Bayan kwana 3 gari duk ya Karuɗe an yi satar jariri a General Hospital. Gidan jaridu da gidajen rediyo har da ma gidan TV. A kwana a tashi ba wuya yau ta kasance Asabar. Yau mun sha chat sosai da Jidda, kuma sauran friends wanda ba su yi add nawa ba. Wanda wasu suka yi add nawa. Shaƙuwa ce mai ƙarfi ta shiga tsakanina da Jidda domin yanzu har waya muke da ita. Ban ankara ba har 3 ta yi. Ai kuwa da sauri na tashi na saka kaya, kasancewar dama tuni na yi wanka na. Wata sabuwar atamfa ruwan ganye mai ratsin fari na saka. Na shafa 'yar hoda sai kwalli da ɗan man leɓe. Tuni na tsara yadda abun zai kasance yau, don kuwa ba irin shigar wancan satin na yi ba. Zannuwa na tusa a bayana na ɗaure. Tuni na tsara yadda abun zai kasance. Zannuwa na tusa a bayana na ɗaure, sai ka rantse da Allah yaro ne. Da na sa hijab sai abun ya ƙara yin daidai, domin kuwa hijab ɗin dogo ne. Jakata na ɗauka na fita na kulle gidan. Anguwarmu sai kallo na ake an ganni da ɗa, sai dai wasu tunaninsu ɗan Maryam ne na goyo. Ina zuwa bakin layi na tsaida a daidaita. Ya kai ni wannan karon har cikin asibitin ya shigar da ni. Na biya shi kuɗinsa a hankali na sako. Ina taku ɗaiɗai abuna na nufi maternity. Ina shiga na ga kowa harkar gaban shi yake. Tun daga bakin ƙofan na hangi wata baƙar mata mummuna wacce ke kwance a kan gado. Da alama dai ita ma haihuwa ta yi. Tun daga bakin ƙofa na ɗauke numfashina a hankali na zuro hannu na fesa turaren ba tare da wani ya kula da ni ba, don kowa hankalinsa na kan mai haihuwarsa. Ai kuwa duk inda na wuce sai ka ga mutane na zubewa barci. Da sauri na je na ɗauki jaririn na kwance tsumman nan da ke bayana na zubar nan. Lokacin da na dubi ɗan sai na ga wata kyakkyawar yarinya ce, duk da farin jarintaka amma fara ce. Sai na ji kamar na dubo wata, amma kuma numfashi nake so na shaƙa. In kuwa na kuskura na shaƙa a nan aiki ya ɓaci. Don haka na yi saurin goya ta na fito abuna. Mutane sai zurga-zurga suke a filin asibitin. Na fito na saje da su. Duk wanda ya shiga maternity a lokacin kuwa kafin ya ankara barci zai ɗebe shi. A wannan karon ban samu matsala wajen fita ba. Ina fita na tsayar da adaidaita na kaiwa na tsayar da adaidaita na kaiwa 'yan mafiyan jaririyar. Mataimakin ogan ne a wajen, ba Mansur ne ba. Ina tausayinta na miƙa mishi kawai na juya na koma gida. Sai da na je na kira Safara'u nake tambayar ta ya na ga wani ne a karagar gidan mafiyan ba Mansur ba. Ta ce min ai Mansur tun shekaran jiya ya ɗau hutu, wai cikin matarsa ya tsufa zai koma gida ya yi jinyarta. Kash, ban ji daɗi ba, wannan ya ɓatan bajok, na faɗa a zuciya. Da dare muna chat da Jidda, ina sane don in tsokalo maganar nake tambayar ta ya aka yi kwana biyu take sauka daga online da wuri. Nan take ta gaya min wai ai mai gidanta ne ya dawo rainon ciki. Na yi dariya na ce, kai a gaskiya mijin nan naki na ji da ke. Ta ce ba dai so ba, yana son yaran shi dai ba ni ba. Na ce saboda me kika ce yaron yake so ba ke ba? Ta ce inda ita yake so tun can farko me zai sa bai dawo gida ya tare ta ba? Muna cikin chat wayata ta yi ƙara, da sauri na ɗauka ganin mai kira. Muryar ƙanina Adamu ce cikin ruɗu da ruɗewa yake gaya min cewa wai yanzu aka kira shi yana gareji ake gaya mai an zo gida an sace su ummanmu har da baba ma.
A razane na miƙe cikin kaɗuwa na ce, "What? An sace su Umma kuma? An yi kidnapping nasu kenan?" Nan take, nan da nan kuwa na isa gidan. Jama'a 'yan anguwa tuni sun cika gidan namu, mata da maza. Ban tabbatar da abun da ya gaya mini ba sai yanzu. Ai kuwa na fashe da kuka ina sumbatu. Nan wasu suka yo kaina suna lallashi na. Nan ake faɗa min wai matasa ne guda huɗu suka zo gabanin isha'i, kowannensu kowanne hannunsa da bindiga, fuskokinsu a rurrufe suke, suka zo suka kama su Umma. Wani dattijo ne ya gansu lokacin da suke ƙoƙarin tura su a mota, kafin ya shaida wa jama'a tuni sun gudu. Kuka na ci gaba da yi. Wani maƙwabcinmu ya ce, "Ba kuka ne ya kamace ni ba, abin da za mu yi shine mu je police mu kai report." Haka kuwa aka yi. Ni da Adamu muka runtuka muka kai report. Har gida aka haɗo mu da wasu police ɗin. Suka zo aka bayyana musu duk abin da ya faru. Suka ce mu kasance a ankare, wai masu garkuwa da mutane ne. Don haka mu ringa barin wayoyinmu a kunne, za su kira. Da zarar sun kira mu, mu sanar da su. Nan kowa ya watse aka bar mu mu biyu a tsakiyar gida. Kuka nake ina faɗar, "Haba, wannan wani irin zamani ne? Wace irin masifa ce wannan? Mutum na abinci ma na neman gagarar shi haka kurum, sai kuma a ɓullo musu da wata bala'in. To yanzu idan masu garkuwa da mutane ne, ina za mu samu kuɗin da za mu ba su?" Adamu kam lallashi na yake yana bani baki. Har dai na yi shiru a raina. Na san ko nawa ne kuwa zan biya kuɗin fansa. A nan gidan na ci gaba da kwana. Su Umman Bala duk sun zo mana jaje da sauran 'yan uwa ma. Kwana ɗaya biyu shiru, ba text message balle a kira. A rana ta uku ne muka ji shiru, muka koma gun police muka bayyana musu halin da ake ciki. Ba mu samu wani ƙwaƙƙwaran bayani ba, muka koma gida. A ranar kuwa ni ma na koma gidan aurena. Ina zaune a tsakiyar gida. Umman Bala ta shigo bayan na bata waje ta zauna. Mun gama gaisawa, ta yi gyaran murya tukun ta fara da cewa, "Yauwa Nusaiba, ya batun iyayenki fa, har yanzu shiru ne?" Nan take ƙwalla ta kwaranyo min, na ce, "Wallahi har yanzu shiru, ba a ga su mamanmu ba." Ta ce, "Ayya, yi haƙuri, Allah ya bayyana su." Na ce, "Amin." Ina goge hawaye da zani. "Nusaiba, dama zuwa na ki kirawo min Bala don akwai wata muhimmiyar magana da nake son yi da shi yanzun nan." A firgice na ɗago kai ina kallonta, gaba na yi wani irin mummunar faɗuwa. Tab, cakwakiya akan cakwakiya kenan. Nusaiba ta shiga cakwakiya. Bayan an sace su ummanta ma kuma yanzu ga mamar Bala ta zo wajenta tana tambayar mijinta. Ni dai bari in dakata in bar su su huta.
Nusaiba, dama zuwa ne ki kirawo min Bala don akwai wata muhimmiyar magana da nake son yi da shi yanzun nan. A firgice na ɗago kai ina kallonta, gabana ya yi wani mummunar faɗuwa. Da sauri kuma sai na ƙirƙiro murmushi na ce, "Umma, kin san fa baya da waya. Dama ni ma a wayar Saifullahi abokinsa muke waya. Bari na sa hijab na je na ga ko yana gida." Ɗaki na shiga na sako hijab na fito waje, yayin da ita kuma Umma ta nema waje ta zauna. Fita na yi na shiga ɗayan gidan muka ɗan gaggaisa, domin ƙarya na yi ba wani Saifullahi. Na koma gida na sanarwa da Umma cewa baya nan. Ranta ya ɓaci sosai kuma ta nuna damuwa a kai, domin ta ce muhimmiyar magana ce take so su yi da shi. Haka dai muka yi sallama da ita ta tafi ba daɗi. Washe gari tun da safe Salima ta yo mun sallama, wai Umma ta aiko ta akan maganar su ta jiya, in Saifullahi na nan ta koma ta gaya mata. Ni duk a zatona maganar ta kuɗi ce, hakan ta sa na shiga ɗaki na ɗauko mata kuɗin da na tanada, 20,000 ne. Na miƙa mata na ce, jiya bayan ta tafi da yamma na koma gida
Su Saifullahi, na koma gidan su Saifullahi, shine ya haɗa ni da Bala. Da na faɗa mai Umma na son magana da shi, shine ya ce ya san matsalar bata wuce ta kuɗi. Ya san matsalar bata wuce ta kuɗi ba. Ya ce Bala ya bani 20,000 ɗin nan in bata. Salima ta karɓa bata ce komai ba ta tafi, ta juya ta tafi. Daɗi ya kama ni, ina tunanin na wuce wannan matsalar. Fita na yi ba ni nan. Fita na yi bayan na dawo Maryam take gaya min Umma ta zo ɗazun har take masifa wai wato kin ga mijinki baya nan shine kike fita yawo inda kike so, kuma ta ce da daddare za ta dawo. Hankalina ya tashi matuƙa domin na lura abun na Umma ba na kuɗi ba ne kawai. Dole akwai dai abin da yake faruwa. Da dare muna chat da Jidda take gaya min wai tun safe take fama da naƙuda. Hankalina ya yi matuƙar tashi, nan take na fara ba ta shawarar ta je asibiti. Ta ce da mai gidanta, ta ce da ta ce mai gidanta su je asibiti amma ta ƙi, amma yanzu ta ji abin ya fara tsananta za su tafi. Na ji daɗi a raina, nan na fara ba ta shawarar ta je General Hospital don ya fi ma'aikata. Shiru na ji ga ta a online amma ba amsa. Da na ga hakan bai yi ba, na kira nan ma shiru. Hankalina ya tashi don a tunanina naƙudar ce ta taso suka tafi asibiti. Gashi yanzu ban san kowane asibiti ba ne balle ma in je. Haka na kwana ina sake-sake cike da damuwa. Na yi kira har na gaji amma ba a ɗau wayar ba. Daren haka na kwana. Don matsaloli sun mun ca, ga tunanin zuwan Umma da safe don ba ta zo da daren ba. Kuma ban san ko da wacce za ta zo ba. Washe gari da safe wajen ƙarfe 7 na kira wayar, cikin sa'a kuwa na ji ta shiga. Mansur ne ya ɗauka, bayan mun gaisa nake tambayar shi Jidda. Shi ne yake gaya min tana asibiti ta haihu tun jiya da dare. Yanzu ma kayan abinci ya zo ɗauka kuma ya sanar a gidansu. Na nuna farin ciki sosai, nan na shaida mai ni aminiyarta ce. Na tambaye shi asibitin da aka kai ta, ya ce General. Na ji daɗi sosai don dama haka nake so. Amma sai na ce, me yasa ka kai ta General bayan ka san yadda ake satar jarirai a gurin? Ya ce jiya lokacin da haihuwar ta zo da dare ya bi duk asibitocin kuɗi sun tashi, don dole muka je can General ɗin domin a lokacin tana buƙatar taimakon gaggawa, sannan kuma an zuba matakan tsaro sosai a General ɗin. Na ce to Allah taimaka, an jima zan zo ganin jariri ko jarirar. Ya ce jariri ne ma. Muka yi sallama na kashe wayar. Na ce to Allah taimaka, an jima zan zo ganin jariri ko jaririyar. Ya ce jariri ne ma. Muka yi sallama na kashe wayar. Tashi na yi, ko dama lokacin tuni na wanke na yi wanka tun safe. Ban ko tsaya na karya ba, na ƙara goya tsumma kamar dai na wancan satin. Na shirya tsaf, na sa doguwar hijab ɗina, na fita. Ban zame ko ina ba sai bakin asibiti. Bayan na sallami mai napep, na ga gate ɗin asibitin kanshi sojoji uku ne ke gadi. Gabana ya dinga faɗuwa. Da na yi tunanin ko in na je za a dakatar da ni ko a gano ni. Amma sai na ga an ƙyale ni na wuce, ba tare da an tsayar da ni ba. Cikin asibitin duk ma'aikata ne aka rarraba, sojoji da 'yan sanda. Abun ya bani matuƙar mamaki. Haka aka zuba matakan tsaro. Na rasa inda zan nufa. Rasa inda zan nufa na yi, don ina tunanin ko ba a fito da Jidda daga labour room ba. Gudun kar ma'aikatan wajen su zarge ni ya sa na nufi maternity kai tsaye domin na duba na ga ko tana nan. Da shiga kuwa na hangi Jidda kan gado tana barci, gefenta ga gadon jariri. Duk mutanen gun hankalinsu baya kaina.
Hakan yasa na yi saurin fito da turaren nan na fara fesawa. Cikin sakwanni kuwa duk suka ɓingire suka kama bacci. Da sauri na nufi Jidda, na yi saurin kunce tsumman na goyi jaririn cikin hanzari na bar ɗakin. Da sauri na fito ina addu'a har na fita daga asibitin ba wata matsala. Napep na tsayar, bai ajiye ni a ko'ina ba sai ƙofar gidan 'yan mafiyan nan. Sosai nake farin ciki don wannan jaririn shine fansata. Da kuwa kamar yadda na ƙudurta, don kuwa kamar yadda na ƙudurta dama shi ma sai na kashe jininsa kamar yadda ya kashe mijina. Ina shiga gidan gabana ya dinga faɗuwa, ba don komai ba sai don ganin oganmu Mansur a tsaye sai ɓangare dariya yake. Cikin ɗakin na isa wajen nasan faɗa musu haihuwar yake yi, ni kuwa sai na yi fuska kamar ban san an yi wani haihuwa ba. Cikin ɗakin na isa wajen na san faɗa musu haihuwar ne yake yi, ni kuwa sai na yi fuska kamar ban san an yi masa haihuwa ba ma. Fuskarsa ɗauke da murmushi ya tarye ni yana mun sannu da zuwa, haɗe da faɗa min matar shi ta haihu. Na taya shi murna kafin nan na kunto goyon har zan miƙa wa mataimakinsa jaririn hannuna, sai ya yi sauri ya tarye ni yana faɗar, su Nusaiba manya, ashe har an samo, kawo ni zan ba wa gunkin shi, domin yau ina cikin farin ciki. Dum na ji gabana ya faɗi don ina tsoron bashi yaron kar a je ko ya gano yaron, kuma sai na tuna cewa ba lallai ya san shi ba domin haihuwar dare ce kuma da safe ya taho gida. Da na miƙa masa kallo na ga ya tsare yaron da shi, yayin da ni kuwa gabana ya shiga faɗuwa yana dukan uku uku, amma sai na basar. Bayan kallon ɗan lokaci da ya yi wa jaririn sai ya ɗago kai ya kalle ni ya ce, Nusaiba, wannan sabuwar haihuwar fa ina aka samo shi? Da har zan ce masa ina ruwan shi, kuma sai na tuna kar ya zarge ni wani abu, dan na gane cewa bai tabbatar da ɗan shi ba ne. Hakan ta sa na yi murmushi na ce, kai dai bari oga, yaron makwabciyarmu ne, jiya da safe aka haife shi, ni kuwa na yi 'yan dabaruna da dare na sace shi a wajena ma ya kwana. Kallo na yake yana nazartar fuskata, domin kuwa wannan kallon rashin yarda ne. Amma da jin abin da na faɗa kuma na saki raina ina dariya, sai ya tunani ba wani abu. Murmushi ya ce, Nusaiba iyayen sa'a, bar na je na kai wa kuɗin bur dan jira na ake a asibiti. Ai kuwa na ce zan bi shi don in tabbatar da ya yanka shi, hankalina dai ya kwanta. Har ciki na bi shi zuciyata cike da farin ciki, kasancewar oga ne da kansa zai yanka ɗansa. Hakan ba ƙaramin daɗi ya mun ba. A gabana ya dirka wa yaronsa wuƙa ya zuzzuba jinin a inda yake so. Maimakon na ji tausayinsa sai ma na ji daɗi. Haka ya fito yana sauri zai koma asibiti, ni kuwa na fito na nufi gida ina jin daɗi. Lallai na ɗauki fansa. Ina zuwa kuwa na shiga ɗaki ina dariyar mugunta. Ana haka na ji sallamar Umma, abin da ya katse min farin ciki da jin daɗi da walwala kenan. Nan take damuwa ta kori farin ciki daga kan fuskata. Na fito ina mata sannu da zuwa. Tsawa ta daka mun, ke Nusaiba, ba gaisuwa ce ta kawo ni ba. Na gaji da wannan rainin wayan naki. Shin wai Bala ba ɗana ba ne da kike hana ni yin magana da shi? To wallahi ba zan bar gidan nan ba, ko kwana za mu yi sai kin haɗa ni mun yi magana da Bala. Shiru na yi ina tunanin ya zan yi ni kam. Sallamar da aka yi ne ta dakatar da mu. 'Yan sanda ne da sojoji suka fara ɗurowa cikin gidan. Cikin firgici nake tambayar me ke faruwa. Wata macen polis ce ta zo dab da ni ta maka min kulkin hannunta a ƙafa tana faɗin, shegiya, macuciya, azzaluma, munafukar ɓoye, 'yar mafiya kawai.
Asirinki ya tonu. Wata macen polis ce ta zo dab da ni. Ta maka min kulkin hannunta a kafa tana faɗin, shegiya, macuciya, azzaluma, munafukar ɓoye, 'yar mafiya kawai. Asirinki ya tonu. Sosai na shiga cikin ruɗu. 'Yar sandar kuwa dukan ƙafana da take yasa na zube ƙasa kan gwiwoyina ina ba da haƙuri. Umma ta rikice, tambaya kawai take, me ke faruwa, me ke faruwa? Wannan da kike gani 'yar mafiya ce, duk jariran da ake sacewa ita ke satar su. Kin ga wannan mai gadin asibitin ne shi ya tona mata asiri. Ta nuna mutumin da ya fara shigowa gidan. Umma ta shiga gardama tana rantse-rantse, ni ba 'yar mafiya ba ce, amma ina suka ƙi saurarenta. Wasu daga ciki suka faɗa ɗakina, ina ji kwaramniya alamun bincike suke a ɗakin. Ba a jima ba suka fito da jakar kuɗin nan. Umma na gani ta kame baki tana mamaki. Ƙeyata aka tasa gaba har mota. Umma na biye da mu. Jama'ar anguwa tuni an taru. Aka tayar da mota, ba a tsaya ko ina ba sai asibiti. Na yi mamakin ganin wajen cike maƙil, ma'aikata kuwa kala-kala a gun. Ta tsakiyar mutane aka ratsa da ni. Kaina a sunkuye, wasu sai jifa na suke. 'Yar sandan nan kuwa sai tura ni take gaba da ƙarfi. A haka muka ƙarasa wajen DPO. DPO ne tsaye, gaban shi Mansur ne. Mansur sai zazzaga masifa yake. Gefensu kuwa ga wani soja da nake kyautata zaton shi ma babba ne. Mansur na gani, na ga yayi tsuru yana kallona. Fuskar shi tashin hankali ya bayyana ƙarara, ni kuwa harare nake ban shi da shi kawai. Da zuwan mu DPO ɗin nan ya kashe ni da mari, nan take na faɗi ƙasa ina kuka, dan marin ya gigita ni. Cikin tsawa ya fara magana, ke 'yar iskar banza azzaluma, ina kika ajiye jariran mutane? Ashe dama ke ce ɓarauniyar, ga ki kamar mutumiyar kirki, amma zuciyarki baƙa ƙirin ce ashe? Maza ki faɗa mana ina kika kai jaririn da kika sata jiya da ma wanda kika sata. Kai na ɗaga cikin hawaye na kalli Mansur da tuni jikinsa ya fara rawa yana hararata. Na nuna shi da hannu na ce, Na nuna shi da hannu na ce, shi na kai wa jaririn kuma ya kashe shi. Shiru na ji mutanen gun sun yi suna kallona suna kuma kallon Mansur. Ganin haka ya yo kaina ya yi bal da ni cikin masifa yake cewa, ke don ubanki a ina kika sani da zaki ce kin bani jariri? Ta ya ma zaki ce ni kika bawa ɗana kuma na kashe shi? Shin kin san yadda nake son shi kuwa? A fusace ya juya ya fuskanci DPO ya ce, yake cewa, yallaɓai, kana jifa yarinyar nan za ta mayar da mu mahaukata. DPO ya ce, bar ni da ita. Ya ƙaraso wajena ya ƙara ɗauke ni da wani marin yana ƙara tungumata in fito da jariri. Ni kuwa na ƙeƙeshe ƙasa na ce yana gun Mansur, shi na bawa. Kuma na ce duk satar da nake yi shi yake saka ni, kuma dan dole yake saka ni. Domin ya kashe min miji kuma ya kama iyayena, ya yi garkuwa da su. Mansur idanunsa ne suka furfuto jin abin da na faɗa. Umma da ke gefe da sauri ta yo kaina tana cewa, me kike cewa? Cikin kuka na ce, ƙwarai Umma, wannan da kike gani mugun azzalumi ne. Shugaban 'yan mafiya ne, shi ya kama Bala, ya ce in ban bi umarninsa ba sai ya kashe shi. Ya sa na ringa sato masa mutane, daga ƙarshe ban san ko ya aka yi ba ya kashe Bala.
Da ya ga ya mutu shine fa ya kama su mamana ya ɓoye, ya ce sai na ringa sato masa jarirai ko ya kashe su. Ni kuma na ga bayan da zan yi, shi yasa na bi umarninsa. A fusace Mansur ya yo kaina da nufin dukana, da sauri DPO ya dakatar da shi. Da ƙyar ya sa wasu 'yan sanda suka riƙe shi, domin sai fusge-fusge yake yana zage-zagen wai ƙarya nake, sharri zan yi masa. Ganin abin da yake da yanda ya tashi hankalinsa ne ya sa DPO ya gane akwai ƙamshin gaskiya a maganata. DPO ya zo gabana ya tsuguna cikin sassanyar murya ya ce, "Ta ya za mu gaskata duk abin da kike faɗa?" Cikin kuka na ce, "Yallaɓai, ai na san wajen da aka ɓoye iyayen nawa. Mu je tare da shi wajen." Ya ce, "In fa muka je muka iske ƙarya kike, to kashinki ya bushe." Na ce mai na yarda. Yallaɓai, ai na san wajen da aka ɓoye iyayen nawa. Mu je tare da shi wajen. DPO ya ce, "In fa muka je muka iske ƙarya kike, to kashinki ya bushe." Na ce na yarda. Mansur na ga rantsa-rantsen ƙarya nake, ba a kula shi ba. Aka tura shi muka runtuka. Ina nuna musu hanya har muka ƙarasa can cikin jeji ne wani gida da ba alamun mutane a ciki. Na kai su gurin, 'yan sanda suka bubbuga gidan aka ƙi buɗewa. Dan an sa sakata ne daga ciki. Dole sai wasu suka haura suka buɗe mana muka shiga gaba ɗaya. Ana leƙe-leƙe kuwa aka gano ɗakin da su mamanmu suke. Ɗakin an rufe shi da kwaɗo, da sauri aka bige kwaɗon aka fiddo su. Muka rungumi juna ni da mamana muna kuka. Mansur kuwa tuni 'yan sanda sun fara dukan shi. Sai ihu yake yana cewa sharri aka yi masa. DPO ya tambaye ni me yasa ban kai ƙara gun 'yan sanda ba bayan kuma na san gidan. Nan take na faɗa mai cewa ai ba zan iya kawo kaina gidan ba domin tsafaffen gida ne. Yanzu ma dan tare da shi muka taho shi yasa muka gane gidan. Nan take na tuna masu lokacin da na taɓa kai ƙara wajen su na ce mu je na kai su gidan 'yan mafiya. Ba a ɓata lokaci ba kuwa wasu daga cikinsu suka tuno, nan suka tuna masa. Na ce wacce na ɗauke su muka ta zagaye gari na kasa gane gidan har suka mammare ni. Da muka dawo DPO ya sallame ni, sai da aka zo nan ya tuna ya ce ƙwarai kuwa an yi haka. Nan muka runtuka muka dawo asibiti. Tun a mota ake dukan Mansur ya faɗi inda matsafarsu take amma ya ƙi. Da muka dawo asibitin jama'a sun yi mamaki sosai ganin an dawo da ummana, kuma wannan karon Mansur ake duka ba ni ba. Umman Bala hankalinta a tashe ta yo kaina tana ƙara tambaya ina ɗanta. Ai kuwa na fashe da kuka na sake nuna Mansur na ce shi ya kashe shi. Sumammiya ta faɗi a wajen, wai Bala ɗanta ɗaya namiji wanda take ji da shi ya mutu. Aka kwashe ta aka nufi ciki da ita don ba ta taimakon gaggawa. Duk dukan da ake yi wa Mansur ƙin faɗa ya yi. Sai da na zagaya na shawarci DPO na ce a yi masa barazana za a kashe matar shi zai nuna. Ai kuwa DPO ya umarta aka fito da Jidda aka ɗora mata bindiga a gabansa ana ƙoƙarin harbawa. Da ya ga ba wasa ake yi ba sai ya ce a dakata zai faɗa. Duk ya yi jina-jina aka saka mu a mota ya kai mu har gidan. Sojoji da 'yan sanda suka ɓalla ƙofar gidan suka ringa ɗuruwa ciki suna kamo mutane. Na yi mamaki don sai da aka kama mutane maza da mata wajen su 20. DPO ya umarci a bankawa gidan wuta. Ai kuwa da sauri na ce akwai gidan ƙasa inda dodon yake, a fara toya shi sannan. Haka kuwa aka yi. Da ke ban mance hanya ba na kai su har gidan ƙasan aka kwanto tsofaffin gawarwakin yaran shi don musu sutura, sannan aka watsa fetur aka cinna wa ɗakin wuta. Wani ihu muka rinƙa ji na fitowa daga ɗakin mai tsoratarwa. Da sauri muka fito aka rufe ɗakin. Gaba ɗaya kayan gidan sai da aka fitar aka toya su, har da kuɗi ɗaki guda cike. Cikin firij kuma Sassan jikin mutane ne aka yi ta fitowa ana zuwa don yi musu sutura. Bayan an ƙona kayan ciki, gidan ma aka kunna mai wuta. Farin ciki a wannan hali baya misaltuwa. Jidda kuwa kuka kamar ranta zai fita. Har suma ta yi lokacin da ta ga gawar babban ɗanta. Ashe dai Mansur tsafa shi yayi ba ɓata yayi ba. Washe gari kotu cike fal da jama'a. Kowa cewa yake a kashe Mansur. Haka ko aka yi, alƙali ya sa aka kashe shi ta hanyar rataya a gaban jama'a. Sauran 'yan mafiyan kuwa ɗaurin rai da rai aka musu. Ni kuwa hukuncin shekara 2 a gidan yari, wai saboda laifin da na aikata wanda Mansur ya saka ni yi. Mutane na ganin ba a kyauta min ba, kamata ya a sake ni. Ni kuwa kukan farin ciki kawai nake, don ko kaɗan ba wanda ya san ƙulla-ƙullar da na yi, domin har su mamana ma ni ce na biya kuɗi aka sace su. Mai gadin ina sane na bari ya gane ni, don duk abubuwan da na tsara daidai suka gudana. A duniya dai na wanke laifina a idon jama'a, sai dai kuma wajen Allah ban san ya nake ba. Hakan ta sa shekara 2n da aka ce na yi, na ƙudurci niyyar zan nemi yafiyar a gun Allah. Tammat bihamdillah. To masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi mai suna 'Yar Mafiya, wanda Kimboy Isa ya rubuta. Da fatan littafin ya ƙayatar da ku kuma kun ji daɗinsa, sannan kuma ya wa'azantar da ku akan son kuɗi. Nusaiba dai duk son kuɗinta ne ya jawo mata haka har ta faɗa cikin ƙungiyar nan ta 'yan mafiya, saboda ta fita mijinta ya bata naira 40 ranta a ɓace har ta je ta ƙi ɗauka. Daga baya ta zo ta ɗauki kuɗin, tana kan hanya za ta je ta siyo wani abu ta tsinci 1,000. Daga ɗaukan 1,000 nan fa ta faɗa gidan 'yan mafiya. Saboda haka ni kam na daina ganin 1,000 su 500 in ɗauka, sai dai in ɗauko naira 10 ko 20 ko naira 50, saboda na san wannan kan zai yi wuya ba na 'yan mafiya ba ne. Wataƙila irin yaran nan ne da aka aike su wanda ba sa son aikan suka yasar da kuɗin, sai in yi tsintuwa in je ko rake in sha. Ina muku albishir da za mu shiga wani sabon littafi mai suna Sarkin Sarakai. Littafin Sarkin Sarakai littafi ne wanda ya ƙunshi yaƙi, sadaukantaka, jarumta, gwagwarmaya, munafurci, kai da shiga cakwakiya kala-kala. Ku biyo mu a littafi mai suna Sarkin Sarakai domin jin cakwakiyar da take cikin wannan ƙasaitaccen littafi. Kafin nan, ni ɗin ne dai Najib Ishaq Saleh nake cewa masu sauraro, domin samun wasu littattafan za ku iya samu na ta wannan namban 08065966036. Sai an jima, bisalam, mu haɗu a wani sabon littafin.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.